Mu je katafaren wannan wajen. Murmushin Amarya.
Ina jin labarin su.
To, ya ce mu je mu zaɓi kaya duk irin wanda muke so a wannan katafaren guri.
Da kyau.
Kowa yana koyi da ku, ni ma ina da gaida ku.
Wani saboda murna da farin ciki, inda ka san da rawa haka nake jin daɗi. Kai, alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Kuma baki san wani abu, uwar gida?
Sai ka faɗa.
Matan 'yan majalisa, matan sanatoci, matan attajirai, matan sarakuna, haka suke dodo dodo a wannan gurin, suke iban kayayyaki ba dare ba rana, suke siyan kayayyaki masu kyau a wajen.
Kuma da kace matan sarakuna da matan sanatoci, mu kuma ina ga mu karabuci talakawa, mu ba mu da abin siye a gun?
Ai uwar gida, hatta mu kan mu raunana akwai irin namu a wajen.
Da kyau, to ai in ka faɗa ka sai in ga to ai mu da babu namu, kaga labarin da zaura kenan.
Kun kware a ma'amala.
In je in ɗau uwar gida a tafi Murmushin Amarya.
Tarfaɗi da kayan daɗi. Kadda ya Murmushin Amarya na ce kofan mata.
Kwarai ma kuwa. Ka san Murmushin Amarya suna da katafaren guri a daidai kofan mata. Ofis ɗin nasu yana kallon filin wasa na kofan mata.
Kwarai da gaske. Ai
Kuma bayan haka suna da babban ofis a nan Kwari, titin IBB, yana kallon katangar masallacin Idi. Bayan haka suna da katafaren ofis idan ka hau titin Gwarzo Road, kamun ka je ka buga, ofis ɗinsu yana daidai kallon katangar FCE.
Au.
Ai kaya suke kawowa masu kyau, kaga attajirai, sanatoci, 'yan majalisa, gwamnoni, matan sarakuna, matan malamai, kai hatta talakawan ma an yo kayayyaki masu kyau irin nasu.
Allah ya maka tare da alheri.
Jarumai hasken.